Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan jigajigan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Na farko daga Rabi'u Musa Kwankwaso, na biyu daga ta Abdullahi Umar Ganduje, sannan sai na uku wanda aka fi sani da Gawuna, sannan sai na huɗu wannan mutane suke mai inkiya da Abba Gida Gida. Maganganu ne da yawa suke ta yawo, musamman ma idan muka yi waiwaye a cikin tafiyar jihar Kano. Jihar Kano ta taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangaren suna a faɗin duniya. Inda sai dai a yanzu kuma akwai wata takaddama ko kuma wata rigima ko kuma mu ce wani cece kuce da yake ƙoƙarin kunno kai a yanzu a wannan lokaci. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke buƙatar su fara harkar YouTube channel? Ku sani cewa a yanzu mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ga wanda yake buƙatar YouTube ɗin da aka tara subscribers da yawa a cikinsa ko kuma wanda aka buɗe shi ma aka fara biya, mutum zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke so za a dinga tallata musu hajojinsu kamar manya-manyan 'yan kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa, da kuma waɗanda suke so a yaɗa musu kamar masu aikin hannu, waɗanda suke so a yaɗa su a tallata su domin a san manufarsu kuma a san abin da suke yi. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar biki, wato waƙar aure kenan, ina kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙar siyasa. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta talla ko waƙar soyayya ko waƙar wani babba ko kuma waƙar wani abu dai makamancin haka. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina kamar sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke so dai harkar program ɗinsu ko shirye-shirye ko fina-finai ko comedy duka ko kuma waƙoƙi audio ko bidiyo, waɗanda suke so su yi suna ko kuma suke so a tallata musu channel ɗinsu ko kuma wani abu makamancin haka, musamman ma waɗanda suke so za su siyi sabo ko kuma wanda za su siyi wanda aka daɗe an amfani da shi. Ku sani cewa gabaki ɗaya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mutane jigajigai mutum biyu ko mu ce zuwa huɗu. Sai dai kowanne babban ƙusa ne a faɗin jihar Kano. Shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi kansa ya taka muhimmiyar rawar gani a faɗin jihar Kano inda yi muhimman ayyuka, sai dai har yanzu mutane da yawa ba sa ganin ayyukansa. Sannan bugu da ƙari akwai wani babban ɗan siyasa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi da kansa ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin faɗin jihar Kano, inda a yanzu ya fito takarancin shugaban ƙasa na Najeriya baki ɗaya, inda wasu da yawa suna iƙirarin cewa zai samu, wasu kuma suna iƙirarin cewa ba zai samu ba. Sai dai mafi yawancin rinjayen mutane suna cewa ba zai samu ba. Babban dalilin da ya sa mutane suke cewa ba zai samu ba, ai kamar suna cewa akwai guraye, ma'ana akwai manya-manya jigajigai waɗanda suka mamaye ƙasar a yanzu, waɗanda suka haɗa da cewa akwai Tinubu, sannan kuma akwai Atiku, waɗanda kowanne daga cikinsu yana da jahilan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, waɗanda kashe kuɗaɗe a gurinsu ba komai ba ne, wanda wasu da yawa suna ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da waɗannan kuɗaɗen da zai iya tunkarar siyasa. Sai dai mafi yawancin kuma talakawan da suke faɗin arewacin Najeriya suna matuƙar alfahari da Kwankwaso, inda wasu da yawa suna ikirarin cewa za su karɓi kuɗin Kwankwaso ne kuma za su karɓi kuɗin ragowar 'yan siyasa, amma kuma wanda za su zaɓa shi ne Kwankwaso. Har wasu ma suka ƙara da cewa tabbas iya wanda za su iya zaɓa ko da a ce sun karɓi kuɗin shi ko ba su karɓa ba, Kwankwaso. Wasu kuma sukan ce ai kawai mai kankat mai duka, idan ma aka zaɓi Kwankwaso asarar ƙuri'a za a yi. Amma mafi yawancin mutane sun ce ko da za su yi asarar ƙuri'arsu, to fa tabbas Kwankwaso za su zaɓa, domin shi ne farin cikinsu kuma shi suke tunanin cewa zai gyara musu ƙasarsu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar kuma akwai waɗanda su kuma suka ƙara da cewa a yanzu idan aka tsaya aka yi tunani ta musamman, ma'ana kamar tunani na dogon zango ko kuma tunani na mizani, a yanzu idan aka tsaya aka yi tunani wanne aiki ne Atiku ya taɓa yi wa mutanen Najeriya, ma'ana wane gudunmawa ko tallafi ya kawo wa talakawan Najeriya ko kuma wani abu makamancin haka wanda ba za a iya mantawa da shi ba ko kuma wanda talakawa ba za su iya mantawa da shi ba. Sannan bugu da ƙari wasu suka ƙara da cewa shi kansa Tinubu wanne aiki ne ya kawo wa mutanen Najeriya waɗanda mutanen Najeriya tsakanin arewa ko kuma kudu ba za su iya mantawa da shi ba, wato aiki ne ya yi shi kawai domin talakawa ba dai ra'ayin kansa ba.
Mutane da yawa dai suna ta cece kuce kuma suna ta yama ɗiɗi da waɗannan maganganu, inda suke cewa fa.